Su zo su ta aikata, su ta koma kan su rigima, aikin da yake a wurin Allah ba a samun tsira, a kuma sai da suna wata sadaka ana wani ba su amfani ta, saboda ka kinkibo wani babban aiki wanda yake in ba barin shi ba kai rahama Allah ba ta zo ba. Da kuka sai ka rabu da shi. Wani dubara dubara da dabino suka yi yara da dabino don ruwa, kana zuwa maka, matuƙar kana maka duk a ce minti ɗaya sai ka tafi maka ka yi sallah ka dawo. In kana mu'amala da riba to an tafi na dan wuta. Wa man ada fa ulaika ashabun nar, Allah ce hum fiha khalidun, za su dawo a cikin. Ubangiji Allah ya ce yamhaqu Allahu riba. Sannan annobar da Allah yake sa cikin riba, duk dukiya ta riba Allah zai kuntatar da dukiya, ma'ana ba ta ci gaba. Sannan ko da an barka ta ci gaba, to so ake ne kuma a hallaka, a hallaka ka. Allah ya ce wa yurbi sadaqat, amma abin da aka yi na Allah shi ne ke. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ne ya faɗi wannan, ya ce ya kuwa da kuka yi imani da Allah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ya ce ku bar duk wata dukiya ta riba. Sheikh Usaimin da ya wurin fassara wannan aya ya ce irin masu liman da suke ba da hukunci, wai in mutum ya ba da kuɗi misali a banki, in aka ɗauko aka bashi na ladan ajiyar da ya yi suka mishi, misali ka ajiye miliyan, duk lokaci suna ba da percentage ko in ka zo ɗauka sai a ce a ai kuɗi ka san hayo. Akwai mutane da yawa wanda su suna da kuɗi, ba su siya ba su da kuɗi gare su, kawai suka aje banki, kullum sai su je su ga me aka zubo musu. Billahi lazi la ilaha illa kun yi kunya gobe kiyama. Na rantse da Allah sai kun yi kunya, wallahi sai kun yi kunya. Kuna so kuma Allah dubara, kawai kuɗi gare su, ba su ba mutane ba, ba su taimaki addini ba, kawai sai su kai su aje cikin banki, kullum sai su ce a me aka zubo, me ya karu wanga wata, a masha Allah, masha Allah ne, wallahi wuta za Allah ba ya karya. Saboda mutane mu ji tsoron Allah, abinda Allah ya tsoratar da mu, wallahi mu tsorace Allah da shi, wallahi ba ka iya ma Allah wayo. Saboda haka duk mai mu'amala irin wannan musulmi, wallahi tallahi wuta zai. Kuma ranar mutuwar shi Allah ba mishi albishir da aljanna, a kabari kuma azaba ce ila yawmil qiyama. Sannan ranar tashin kiyama zai tashi da katan ciki, sannan kuma za ya tafi cikin wuta ƙarshen shi. Yawa daga cikin mutane suna mu'amala da irin wannan mu'amala. Allah ya ce ku yi hankali, irin wannan kuɗi an ba ku su, wannan naurin banki don kun ajiye kuɗi, Allah ya ce ku yi ƙoƙari raba kanku da su. Wasu.